Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Musubahu Kano.
Na'am.
Da fatan auna lafiya.
Lafiya kalau, ya kake? Ya da farko dai, ya sunan malamin?
Eh, sunana Abdulsamad daga nan garin Saudiya.
Abdul Samadu wanda yake a zaune a garin Saudiya. To, Malam Abdul Samadu, misali kai a ra'ayinka kana ɓangaren kudu ko Gurumaɗa ko Jamus?
Ni gaskiya ba Jamus ne.
Kai ba Jamus ne.
Ewa.
To a da kake ba Jamushe, misali mun ga wasu Jamusawan suna ware wani ɗan wasa su ce shi suke so shi kaɗai. Wasu kuma suna cewa duka nasu ne. Ko a cikin Jamusawan waye kai ka ware ka ce shine naka?
Ni dai da farko a Bajamuse Bahagon ɗan sanda shi nake spoti sosai.
Na'am. Shi kaɗai?
Kamun autan Mamman ya taso.
Ya taso, na'am.
To amma kuma yanzu he na fi son kalli damban autan Mamman fiye da na kallon Bahagon ɗan sanda.
Fiye da na Bahagon 'yan sanda.
Eh.
Na'am. To yanzu misali a game da gwaninka kake so za ka yi bayani ko a game da shawarwari da za ka baya akan harkar wasan damben gargajiya a ƙasa?
Basa da shawara nake so in ba da game da wasannin damba na gargajiya.
Na'am.
Da kuma wannan dambe wanda ba a yi shi ba na autan Mamman da Mai Takwasara.
To, na'am.
Mun kasan muna nan garin Saudiya, amma a kullum duk wata zan sa naira da ta kai ta naira 15,000 don in kalli dambe ba don komi ba.
Kawai don ka kalli dambe, na'am.
Kawai don in kalli dambe zan sa wannan data har ta 15,000 don in kalli wasan dambe a kullum ne in dai aka yi wasan dambe. Zan kalle shi.
Na'am.
To akwai wasu abubuwa wanda suke karme mun kai game da shugabanni na masu dambe gidan kashi gidan su ɓanɓarewa, gidan su Ali Zuma.
Na'am.
Kaman gasar mota haka da ake sa, kamar irin wannan damban na Ramadan da amanin garkuwa.
Eh, na'am.
Ni gaskiya wannan damban mara ya ɓata min rai sosai don ban ji daɗin shi ba.
To kamar yaya, ta wanne ɓangare ne ya ɓata maka rai?
Kan ni abin da nake kallo, Musubahu.
Na'am.
Ni duk abin da nake ga an sa a gasa kuma an ɗaukan mar wa'adi wannan abun.
Na'am.
Kamata in wa'adin ya cika.
Na'am.
Wannan abun ya zamanto an ce a raba muku shi, kowanne ya kama gaban shi. In so kake he ta yi gwani a wannan damban.
Eh.
Sati mai zuwa hallo sai ka ce na ƙara sa muku kaza, ku zo ku ƙara maimaita wannan damban, hallo sai ta yi gwani.
Na'am.
Hallo in ba ta yi gwani ba, kana iya limka musu hallo ka ƙara ɗora musu in shekara za a yi ana wannan damban ya zamanto sai ta yi gwani, ya zamanto su ma suna ci gaba a wannan damban, amma ba ya zamanto ba kullum wannan fa su ma fa iya ne ko?
To yanzu abin da nake so in gaya maka da farko dai, kaga kai wata magana ka ce kana so abu idan aka ɗaukar masa wa'adi, wa'adinsa idan ya yi a ce ya ƙare. To amma a inda aka ɗaukar wa damban wa'adi, muna ganin wa'adinsa ne bai ƙare ba. Dan da a ce an riga an fa yawwa, da a ce an riga an faɗi, to wa'adinsa ya riga ya ƙare. Saboda a lokacin da za a sa damban shi, a ainihin tarihin damban abin da ake so, dole idan an sa gasa sai an samu zakara wanda ya faɗi. Ko mutum in ya ga ba zai iya ba, da kansa ya dafa ya ce a'a, na haƙura a bawa ne, ni ba zan iya ba. To an riga an ɗauko shi da wannan tsarin. Kaga ba zai yiwu a ce a'a, tunda an riga an ɗauko shi da wannan tsarin, kawai saboda kun yi duro a ce a'a a raba muku wannan mota ba. To amma dai ya danganta, komai yana iya canjawa. Saboda yanayi zai zo, za a iya cewa to bari a kuma zama a kuma canja wancan tsari a yi. Amma kai a mahangarka wanda kana garin Saudiya a zaune, me ka hango a wannan yanayi?
Eh, ni abin da na hango.
Na'am.
Kaga sau tari ina kallo Ali Zuma zai iya sawa a 'yan damba gasa.
Na'am.
Amma ina gani so da so tari damban nan in ba ta yi gwani ba yana zauwa a alƙiblar mutane a gurin jama'a bainan nasu ya ɗau wannan kuɗi ya raba a 'yan dambe.
Na'am.
Ina gani ba gidan Ali Zuma ba kadai, ina gani so da dama ina ganin irin wannan.
Na'am.
Amma ni sai nake ga mutum Ramadan da manin garkuwar Cindo.
Na'am.
Yaran nan a yanda suka yi ƙoƙari a wancan satin da suka yi turmi turmi har turmi 8.
Na'am.
Ba ta yi gwani ba.
Na'am.
Aka yi kare jini biri jini.
Na'am.
Aka komo wannan satin aka yi wannan turmi turmi har turmi 6 ne ko 7.
Na'am.
To kamata ya yi a tausayawa wannan yaran. A tausaya musu wannan damban kawai a raba musu wannan motar a fice wajen.
Na'am. Gaskiya ne. To kaga a
Ni a nawa tunani da nake gani.
taka shawarar da ka bayar. Eh, ai dama muna neman shawarwari da yawa da waɗanda suke nesa da waɗanda ba za su iya ba da shawara misali ta baki da baki ba, za su iya bugo waya dama muka ba da dama a yi wannan hira da su. In Allah ya da idan aka yi wannan hira da su suka ba da shawara kuma duk duniya za ta je wannan shawara tasu kuma za mu ga mabiya wanda za su biyo wannan comment na magana shawarar taku.
Haka ne.
Duk muna nan muna haɗa wannan lissafi muna gani. To yanzu dai a shawararka ya kamata a ce idan aka yi dambe aka buga ba a samu gwani ba a raba musu.
Haka ne. Eh. A raba musu in kana so kuma ta yi gwani.
Eh.
Sai ka limka musu fiye da wanda ka ba su ba ta yi gwani bai ka ce sati mai zauwa ina so ku ƙara wannan wasan ya ta yi gwani in ba ta yi ba ka ƙara musu tunda kai ma ci gaban ka ne su ma to su ma su samu ci gaba akan abin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To yanzu misali a matsayinka na bajamushe wanda kake son Jamus. A baya na ji kayi magana akan damben Autan Mamman da shi da Dogo Mai Takwasara.
Eh.
Wannan dambe da aka fito mutane da yawa na ji suna cewa gwanin ku shi Autan Mamman tsoro ne ya hana shi.
Kwarai kwa.
Amma kai me ka fuskanta a wannan?
Ai baka sani ba Musbahu Kano.
Na'am.
Ni duk duniya duk wani ɗan dambe mai ƙarme hannun shi ya shiga fili ya yi wasan dambe.
Eh.
Ni ba na ga wani ba a yi shi ba wanda zai fito don ba a kama mai ji tsoron shi.
Na'am.
Babu shi.
To yanzu ya aka yi gwaninka aka ce gashi ya fito fili ya ɗaga lasifika ya ce ai mai gidansa ne saboda haka ba zai iya wannan wasa da shi ba, me ka hanga a wannan?
Ai na ji firarka da wannan ubangidan sarakin soja.
Saraki soja da na'am. Na'am.
Kaga wannan magana da aka yi da Ali Zuma da Autan Mamman ba a ji ta ba a social media ko kai ka ganta da idan ka ji ta.
Eh to yanzu ne muna ta bibiya muna so za mu ji wannan magana inda za mu samo muku ita inda ita. In kuma babu ita to sai mu tara mu ta lalube mu gani yadda abin yake.
To kaga inda an ji ta a social media an ji daga bakin Autan Mamman da ya fito filin nan ya ce wannan damban Mai Takwasara ubangidan ne shi a ce tsoro ne ya ji.
Eh.
To ko ba haka ba to wannan zance ne Ali Zuma ya ga damban ne da ba a taɓa bari duk duniya kuma kowane ƙungiyar 'yan dambe kowa yana so wannan damban ya haɗa shi don ya san al'umma za ta taru a gidan.
Gaskiya ne. To a alhamdulillahi kana ji na?
To shi ne ina jin ka.
Duba da kai Jamus ne a ƙarshe kafin in ce ma komai akwai wata tambaya wacce muke yin ta ita tambayar nan kuma idan an maka tare da gasa ce ita ma idan ka ci kana ji na?
Allah ina jin ka.
Akan Jamus ɗinku za a yi ma tambayar.
Ina sauraron ka.
Idan Allah ya sa ka ci to akwai wata kyauta da za mu bayar maybe kai ma in Allah ya yi za ka ci kyauta in kuma ka faɗi.
Eh. Allah bani ikon cinye ta.
Eh, tambayar da za mu yi maka ita ce amma ba ma so ka ɗauki tsawon lokaci ba ka ba da ansa ba ina ji minti rabin minti ne ake so ka ba da ansa.
Ina sauraron ka.
To da fatan dai ina ganin duk dan bayan da ake a jihar Kano ka ce kana biye da su kana kallo.
Kowane damba in dai aka yi ranar ihi da aikin da nake sallah ce kaɗai zan iya yi sannan in kalli damban.
To yanzu misali a ɓangaren gwanayenka Misali mu ce Jamus.
Eh.
Za ka iya lissafa mana mota nawa Jamus suka taba ɗauka a jihar Kano?
Mota nawa suka ɗauka?
Suka taba ɗauka a jihar Kano gabaki ɗaya ba su Jamus. Kana cikin lokaci
Yani kowane lissafa motar da ya ɗauka.
A'a, mota dukansu duka Jamus gabaki ɗaya mota nawa suka ɗauka? A yanzu ba a cikin lokacin ka muke gaga ga nan muna duba time.
Ni yanzu a iya sani na motar da na sani.
Eh.
Motar da na sani za ta kai mota 5.
Mota 5 to a haka ne kai dai ba da iya mota dai 5 kenan kai ka ɗauka kenan ko?
Ewa. Ewa.
Mota 5 ka ɗauka?
Ewa.
Eh to ina ji dai ka ɗanyi ka faɗa a tambayar ka. Saboda haka Saboda haka a wannan lokaci a ka riga ka yi losing a cikin wannan tambaya, amma kuma sai gaba idan Allah ya kai mu in aka kuma kama wata idan Allah ya haɗa, saboda yanzu duk masu saurare suna jin wannan hirar tamu da muke yi da kai a wannan lokaci.
Na faɗi.
To bayan haka kuma saboda abin da yasa ba za mu gaya maka yanzu amsar ba, tambayar dai tana nan akan fefe, tana nan akan fefe har yanzu. Shi yasa ba za mu gaya maka amsar yanzu ba, saboda akwai da yawa mutane wanda ake ta abin nan da su akai. To yanzu a ƙarshe me za ka ce wa misali masoyanku na Jamus wanda suke garin wanda suke ƙasa Najeriya da sauran ƙasashe?
Ni abin da zan cewa gabaki ɗaya mutanenmu na Jamus da ma Gurmaɗa da ma Kudu.
Na'am.
Wannan wasan gargajiya da ya ƙayatar, ka san shi dambe yanzu ne ya dama dambe ya zama sana'a.
Na'am.
Kaga mu da lokacin da muka yi lokacin na karkara kawai dambe ne haka a je a buge ka ba wani kuɗi ba wani komai.
Na'am.
Yanzu ne zaman to dambe ya zama jari ya zama sana'a.
Na'am.
Abin da zan ce Ubangiji Allah ya ƙara kiyayewa yanda aka fara shi lafiya Ubangiji ana sa aika kammala shi lafiya.
To amin amin, mun gode, Allah saka da alkhairi insha Allah rabi. To mu rufe. Na'am.
Dangane da damben Mai Takwasara da Autan Mamman, damben nan na so a yi shi amma da a yi ba na ce Allah sa kuma haka ya fi alkhairi.
To amin amin, mun gode, Allah saka da alkhairi insha Allah.